إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna a unguwar Tudun Wada kan titin Dallato a birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun tarihin farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a cikin littafin Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A yau Lahadi muna 30 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 11 ko 12, 12 ga watan biyu, 11 ga watan biyu, shekara ta 2024. Wace yau 1 ga watan? A ina an ka faɗa? An faɗa? To ni na ga saƙo kamar a wayata cewa yau ne ranar ƙarshe, to ƙila jiya ne na gan shi. Yau 1 ga watan Sha'aban, irin manzo Allah sallallahu alaihi 1445, muna cikin as-sanatul ula, shekara farko da manzo Allah sallallahu alaihi isa Madina, da mi da mi ne ya faru, mi ya aikata. Mun satin da ya gabata mun yi dai gabar Yahudul Madina, wato Yahudawan da ke garin Madina da kuma abubuwan da suka faru. Yau za mu tashi akan almunafiquna. Wato dama shi musulmi haka yake, daga wannan sai wannan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a ayoyi da yawa cewa am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum. Me ya same su? Massathumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula rasulu wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah. Sai Allah ce mi ala inna nasrullahi qarib. Ya tabbata hadisi manzon Allah ya ce ashaddu an-nas bala'un al-anbiya fal amsal thumma al-amsal. Wanda suka fi kowa samun jarabawoyi a rayuwa da addini su ne annabawan Allah, domin su ne zaɓaɓɓu a wurin Allah. Sannan masu bi masu wurin kusanci ga Ubangiji, sannan masu bi masu. A jiya masallacin Hausar da ke GT, daidai GT Bank, muna karatun Turmizi, mun zuwa to gabar abin da ya shafi ashira'u ila ajal, wato bai'un nasi'a, yadda mutum zai ciniki a saida mai cituwa ne na saya amma ka bani kayan nan sai ƙarshen wata in biya ka. A cikin Imam Tirmidhi ya kawo mana hadisi wanda yake nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam neman abinci da rashin abin da zai lalura har tasa ya ɗauki surkensa na yaƙi ya kai ma Bayahude, ya ba shi kwanon shinkafa ko sha'ir guda 20.
Wannan abin da yake nuna mana shine yanayin da muke ciki yanzu ko? Cewa ba kai ne ka fara shiga cikin matsala ba, takurar rayuwa ba yau aka fara ganinta ba, matsi ba daga gare ka abin zai ƙare ba. Wannan sunna ce, ɗabi'a ce ta rayuwa. Saka idan Allah ya yi ma fatahi ya baka, ba alama ce ta cewa Allah yana son ka ba. Dan Allah ya jarabe ka ya hana ka, ba alama ce ta Allah baya son ka ba. A'a, inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi matsayi a wurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. To shi musulmi kowane lokaci da wannan jaraba ta wuce sai ya fada wata jarabawa. Abin da dai musulunci baya buƙata shine ya kasance kai ke jawo jarabawar da kanka, kai ke ɗosano ta. To wannan shine musulunci baya da buƙata. Mala ce almunafiquna, munafukai a garin Madina. Wa kana yusa'iduhum ala maqasidihim jama'atu min arabil Madina a'amallahu basairahum. Waɗanda ke ƙara taimaka ma Yahudawa wanda aka magana a kansu su ne waɗansu mutane Larabawa a garin Madina, wanda a'amallahu absarahum, Allah ya wato toshe ganinsu, ya makantar da su. Fa akhfu kufrahum khawfan ala hayatihim, sai suka ɓoye kafirci, wai suna jin tsoron a kashe su. Suka bayyana da musulunci amma sun ɓoye kafirci tare da su. Dama wannan su ne munafukai. Annifaq shine mutum ya bayyana wani abu alhali ba shine a cikin zuciyarsa ba. To su sun bayyana sun musulunta, suna yin ayyuka na musulunci a zahiri, amma taƙiyatan a zuciyarsu ba da gaske ba, kafirci ne cikin zuciyarsu. Wa kana yar'asu hadhihi al-jama'a Abdullah bin Ubay bin Salul al-Khazraji. Jagora limamin wannan tafiyar shine Abdullah bin Ubay bin Salul, wanda yake wato daga kabila ta Khazraj, alladhi kana murashihan li riyasati ahli al-Madina qabla hijrati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shehu bin Ubay bin Salul, kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi hijira, gab da manzon Allah ya hijira, dukkanin Madina an riga an zauna, ahlul hal wal aqd, wanda ke da ruwa da tsaki, stakeholders, sun zauna, kowa ya gamsu cewa shi za a ba shugabancin garin Madina. An riga an gama, kawai ya rage aimi a naɗa shi. To ana cikin wannan kawai sai ga hasken musulunci ya fara mutanen Madina zuwansu Makka. To hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta kawar da wannan abun. Malaci wala shakka anna darar munafiqina ashaddu alal muslimina min darar kuffar. Ba makawa, ba kokonto cewa sharri da cuta da haɗarin munafikai ga musulmi ya fi haɗarin kafirai. Imana yake nufi da wannan shine da ɗan gari akan ci gari. Yanzu kamar ka ce ka auna ne haɗarin informer da waye da ɗan bandits, wa fi haɗari? Informer ya fi haɗari. Da yin ba informer, bandits ba zai zo ba, don bai san dawan garin ba, me ke shiga, me ke fita, wani shiri aka yi, wani mataki aka ɗauka, suwa ke da hali, ya ake ciki, bai sani ba. To ma shi informer shi zai mi shi ne gashi tare da ku, amma kuma hakika yana mi yana tare da su. To shi na ke wanda ke tare da kai idan yana shirya ma kulle kulle, to sharrin shi ya fi mi na waje, don shi na waje ba komai zai iya sani ba. Malam ya ce li'anna ula'ika, domin su waɗannan munafukai, yadkhuluna bainal muslimina, suna shiga tsakanin musulmi, ayi sallah da su, ayi mitin da su, komai da su ake shiryawa. Fa ya'lamuna asrarahum, sai san duk wani sirri da shirye-shirye da musulmi suke yi.
Wa yashi'unahu bayna al-a'da'i min al-yahudi wa ghayrihim. Sai su ɗauki wannan sirrin sai su je su gaya ma maƙiyan musulmi, Yahudawa da makamantansu. Kama hasala zalika miraran, kamar yadda haka ya faru sau da yawa. Walakinahu alaihi salatu wassalam ma'a zalika kana la ya'manuhum fi amalin ma. Walakin tare walakinahu, sai yadda al'amari yake, shi alaihi salatu wassalam, sallam kana ma'a zalika, tare da haka ya san ga munafukai, domin Allah ya bashi me? Ya bashi labarinsu. Har ma ya kira wani sahabi, wane ne? Huzaifa bin Yaman. Ana ce mai sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya gaya ma Huzaifa cewa wane da wane da wane munafukai ne. Tare manzo Allah ya san su, ya san haɗarinsu. Kana la ya'manuhum fi amalin ma, manzon Allah baya ba su amana, baya amince musu a cikin wani aiki na musulmi mai muhimmanci sam. Suna dai nan tare, yana suna tafiya ta yaku bayi, amma ba a jingina musu wani al'amari muhimmi na musulunci. Fa kathiran ma kana yataghayyabu anil Madina. Su da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi tafiya ya bar garin Madina. Idan shugaba zai tafiya, me zai ban me wanda zai wakilce shi. Wai walli alaiha ba'dul ansar, sai manzo Allah ɗauki wasu daga cikin al'ansar cewa ne ka zama a madadina khalifa kafin in dawo. Walakin lam yu'had annahu walla rajulan mimman uhida alaihi nifaq. Sai dai duk tarihi bai taɓa nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da rana ɗaya ya ɗauki wani ɗaya daga cikin munafukai ya wakilta shi ba. Saboda me? Li'annahu alaihi salatu wassalam, domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya'lam ma yakunu minhum law wallu amalan. Manzon Allah ya san me zai faru idan ya jingina musu wani al'amari muhimmi, ma'ana ya san za su bayyana da sharrin su da cutar wasu. Fa innahum bila shakka yattakhizuna dhalika fursatan da idrar al-muslimin. Mala ya ce fala shakka, domin babu makawa, babu shakka, yattakhizuna zalika, za su riƙe wannan damar da anka ba su, fursatan, wata dama da za su yi amfani da ita, da idrar musulmi, domin su cutar da musulmi, su kulla masu makirci. Wa hadha darsun muhimmun li ru'asa'il islam. Malaci wannan darasi ne, point ne mai matuƙar amfani ga shugabannin musulmi, ya kamata su gane wannan. Yu'allimuhum alla yathuqu fil a'mal al muhimma illa biman lam tathar alaihi shubhatun nifaq aw itharu ma yukhalifu ma fil fu'ad. Wannan shugabannin musulmi za su koyi cewa kar su yadda su bayar da aminci ga wani wanda ba su amince mashi ba, suke da alamar tambaya a kansa cewa wane fa munafiki ne, wane ba mutumin kirki ne ba. Wannan dai shine isharar da malam ya yi na mai annifaqu ko almunafiquna. A ina ne aka samu munafukai? A Makka ko a Madina? A Madina. Akwai munafiki ko ɗaya a Makka? Eh, babu. Me yasa? Domin a Makka imanin ma in kai sai ka sha wahala, ka ɓoye, an cutar da kai. To ina magana munafuci? Babu ta. Madina ne musuluncin ya yaɗu, musulmi suka yi ƙarfi, to sai kasance mutum baya jin daɗin ya bayyanar da kafurci, to kun bai son da bayyana da kafurci za a yi sahu biyu ko ga musulmai ga me ga kafurai. To shi kun bai so ya shiga cikin minority kaskantattu, yana so ya shiga cikin me majority masu izza. To sannan kun baya son abin da suke yi. To ne shine sababin me Sai munafunci ya shigo. Me amfanin wannan maganar? Shine wannan ya nuna ma duk sahabbancan da muka biyo baya, khulafa'ul arba, da irin su Talha da irin su waye, dukkan su ba menene ba, ba munafikan, domin su sun yi musulunci lokacin da ƙara ka ɗauki ƙyanƙyashen wuta ka riƙe a hannunka da ka ce kai musulmi ne. To na magana munafuci ba munafuci. Malace mu'ahadatul yahud, alƙawalin da aka yi da Yahudawa. Yanzu manzon Allah ya zo Madina ya tarar da wa? Yahudawa a cikin Madina, kuma munafukai sun yi me? Sun tsira. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam makiya kala nawa ke gare shi? Eh, kala uku. Ga uwayenta ya suna me? Mushrikai, wanda ke su suka fi kowa yawa. Sannan ga waye? Sharrul bariya, su ne Yahudawa. Sannan kuma ga matsalar cikin gida, su ne waye? Munafukai. To shi alfatin, mutum mai wayo, mai dabara, mai hangen nesa, mai sanin ya kamata, baya faɗa da abu ganin gaba biyu ko uku a lokaci ɗaya. Ba a yi. Ko ma'aikata aka baka aka yi ma kwamishina, ko aka yi ma perm sec, ko aka baka executive secretary ko executive chairman, ko aka yi ma DG, ka zo ka ga ma'aikata ga yadda take, kwamishinan da ya tafi yana da mutanensa, perm sec ɗin da aka canza yana da mutanensa, sannan akwai 'yan nagada, su ne suka daɗe ministry ɗin, suke ganin cewa ba za a yi ba sai da su. To kai kuma yanzu ka zo, ya za ka yi? To tsaya za ka yi, ka yi karatun ta natsu, ka kalli yadda wurin aikin yake. In ka fahimci matsalolin kowa, sai ka fahimci wa ya fi matsala. To sauran guda biyu sai ka jawo su jika, ka nuna cewa su ai na kirki ne, sai ka haɗa kai da su, sai ka gama da wancan. In ka magance shi, mai bi mai shi kuma sai ka dawo ta kansu. Haka za ka yi. In ka ce lokaci ɗaya kowa ba da ƙwarai ba ne ba, to aikin baya yawa, kuma za a kulla ma sharri, gwamnati ce da ka ko shugaban ƙasa, don komi ba zai tafi ba. Duk abin da ka shirya sai sun lalata shi. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan yanzu yana da buƙatar me? Wannan maƙiyan guda uku ya sanya zai takhallus, ya zai fita daga sharrinsu. Mataki na farko shine sai wato yi alƙawali da Yahudawa. هذا وقد علمت أنه كان يداد المسلمين في المدينة فئتان. Malace ka sani cewa bayan musulmi sun dawo a Madina yanzu, bayan suna tare da manyan makiya, su ne maguzawan Larabawa, wato mushrikai. To yanzu akwai al-yahudu, ga Yahudawa, sannan akwai almunafiquna, ga munafikai. Walakin a rasul sallallahu alaihi wasallam qabila min ha'ula'i zawahirahu. Sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su munafikai kawai sai musu murmushi a fuska, shi ai wannan namu ne, tare suke da mu. Saboda me? Sai ya ɗauki abin da yake zahiri na ayyukansu na alheri, tunda shi ne kaɗai Allah ya sanar cewa me ɓoyensu ba ta da kyau. To sai musu kuɗin goro da sauran musulmi a zahiri. Wa qadama ula'ika ahadan muqtadahu tarkul harb. To yanzu suna tunanin ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san su mutanen banza ne ko me zai musu? Zai yaƙe su, zai azazzale su, zai fallasa su. Sai manzo Allah ya ce a'a, ku taho, ai da mu da ku duk abu ɗaya ne. Ya yi me? Ya rage wannan ƙiyayya ta su. To su kuma Yahudawa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya neme su, aka zauna aka yi yarjejeniya ta alƙawalin wato zaman lafiya, shine tarkul harbi wal adha, cewa tsakaninmu da ku ba cutarwa ba yaƙar juna.
Fala yaharibuhum wala yu'dhihim. Manzo Allah ce ni ba zan yaƙe ku ba, kuma ba zan cutar da ku ba. Wala yu'inuna alaihi ahadan, sannan kun ba za ku taimaki wani wanda zai yaƙe ni ko ya cutar da ni ba. Wa in dahamahu bil madinati adun yansurunahu, kuma ku yi man alƙawali idan maƙiya suka zo daga waje, mushrikan Makka suka kawo mana farmaki na yaƙi, to za mu haɗu da mu da ku duka mu yaƙe su. Wa qarrahum ala dinahum, maza ce idan kun yi haka to shikenan ku ci gaba da yin addinin ku, ba zan cilasta muku musulunta ba. Amma akan me? Akan wannan yarjejeniya. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam su ake targeting? Mushrikai. Sai yanzu mushrikai suna ganin cewa sun samu wanda za su taimaka musu, don za mu ji hanyoyin da suka riƙa bi domin su samu alliance, su haɗa kai da Yahudawan Madina su cutar da manzon sallallahu su yaƙe shi. To kafin su yi wannan sai Annabi ya je ya riga su. Mashru'iyatul qital. To daga nan kuma sai aka yi mi? Sai aka shar'anta a zo a yaƙi. Mala ce qad ulima mimma taqaddama, mun sani cikin abin da ya gabata, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yuqatil ahadan ala dukhul fi din, manzon Allah bai yaƙi ko mutum ɗaya ba akan cewa sai ka zo ka shiga addini ko in kashe ka. Annabi bai taɓa yin haka ba a rayuwarsa. Bal kana al'amru qasiran ala tafshir wal inzar, sai dai kawai yadda lamari yake, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taƙaita kira zuwa ga musulunci akan at-tabshir, ya gaya ma lada da romo da rahama da jin kai na Ubangiji za ka samu idan ka musulunta, sannan ya tsoratar da kai akan azabar Ubangiji idan ka doge akan kafirci. Wa kana subhanahu yanzulu alaihi min al-ay ma yuqawwihi ala sabri amama ma kana yulaqihi min adha Quraish. Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance yanzulu alaihi min al-ay, yana saukar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyi, ma yuqawwihi ala sabri, abin da zai karfafi manzon Allah akan me? Akan yayi haƙuri, amama ma kanu yulaqihi min al-adha Quraish, akan abin da manzon Allah ke fuskanta na cutarwa Quraishawa. To Ubangiji yana ta bashi haƙuri, yana lallashin sa. Wa min zalika qawluhu fi suratul Ahqaf, na da cikin abin da Allah ya gaya mai shine faɗin cikin suratul Ahqaf, Allah ce fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tasta'jil lahum. Shi ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara yin haƙuri da juriya kamar yadda ulul azmi, manya-manyan annabawa, suka yi haƙuri. Wala tasta'jil lahum, kar ka gaggauta cewa sai an azabtar da su, sai Allah sun musu bala'i. A yi haƙuri. Innan nasara ma'as sabr. Wa kana kathiran ma yaqussu Allahu alaihi anba'u ikhwanihi min al-mursalina. So da yawa kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kissar 'yan uwansa annabawa manzanni, qablahu, wanda suka zo kafinsa, li yusabbita bihi fu'adahu, domin Allah ya tabbatar da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walamma izdada tughyan ahli Makkata, a lokacin da mutanen Makka suka ƙara girman kai, suka ƙara shishigi, alja'uhu ila al-khuruj min darihi, sai wannan ya cilasta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lalle fa ba wata hanya mai sauƙi face ya fita daga garin da aka haife sa, Makka, ya bar wannan garin ya koma Madina. Badan ita maru ala qatlihi, bayan sun je sun yi shawara cewa kawai su kashe shi. Fakanu hum albadina Bil ida alal muslimina. To da wannan sai muka fahimci cewa kenan su mushrikan Makka su ne wanda suka fara cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Haisu akhrajuhum min, suka wato cutar da Annabi da musulmai, haisu akhrajuhum min diyarihim bighairi haqqin, a lokacin da suka fitar da su daga gidajensu da garinsu na Makka, daga iyalansu, daga dukiyoyinsu, bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah, ba da wani dalili ba face kawai don sun ce mi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa ba'da al-hijra adana Allah lil muhajirina bi qitalin mushriki Quraish. To bayan duk abin da mushrikai suka yi musulmi a Madina na azabtarwa, na cutarwa, na gana musu azaba, to bayan an yi hijira sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayar da izini ga Ƙuraishawa, ga wato musulmi, cewa su muhajirai su yaƙi Ƙuraishawa, kafiran Ƙuraishawa, bi qawlihi fi suratul Hajji, da faɗa Allah suratul Hajji da ya ce uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Su wane ne? Alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. To me yasa? Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard la huddimat sawami wa biya'un wa salawatun wa masajid, zuwa ƙarshen aya. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce uzina lil ladzina yuqataluna, an yi izini ga waɗanda ake yaƙa, musulmin nan na garin Makka da mushirikan Ƙuraishawa suka sa makaran tsana, suka azabtar da su, suka cutar da su, suka yaƙe su ta kowace irin fuska. To yanzu an ba su dama. Saboda me? Bi annahum zulimu, domin an zalunce su. An ba su dama yanzu su yi su kare kansu daga wannan zalunci din. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, kuma lalle wallahi Allah mai iko ne akan taimaka musu. Ma'ana lokaci ya nami cewa za su samu taimakon Allah maɗaukin sarki. Allazina ukhriju min diyarihim, su ne wanda ka fita daga gidansu, bi ghairi haqqin, ba da wani haƙƙi ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, sai kawai don sun ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Thumma amarahum bi dhalika fi qawlihi fi suratul Baqara, kuma Allah ya ƙara umarnin sa suratul Baqara ce mi wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ku yi yaƙi domin Allah. Suwa za ku yaƙa? Allazina yuqatilunakum, wanda suke yaƙar ku. Kenan yanzu ba a ce manzo Allah je yaƙi mi ba, yaƙi duk wanda ba musulmi ba. A'a, mushrikan Makka da suka azabtar da ku yanzu kuma suka ƙyale ku, to in sun ce kullu ku ce musu me? Ku ce musu cas. Magana yanzu ku ƙyale su bata ko taso ba. Amma ga ƙa'ida, wala ta'tadu, kar ku wuce gona da iri, kar ku yi zalunci. Saboda me? Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu wuce gona da iri. Allah ce waqtuluhum haythu saqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku yaƙe su a duk inda kuka same su, ku fitar da su ta duk inda suka fitar da ku, mana ta kowace irin hanya. Domin arna suna da hila, sun san cewa tun a al'ada kafin zuwan musulunci akwai ashhurul hurum, sun san cewa akwai wuraren da suke kuma me, wuraren da suke na haram, akwai wurin da ba a yin yaƙi, akwai watan da ba a yin yaƙi. To su dan suna 'yan ta'adda, suna yi tsokana kowane lokacin sai su yi mi, su cutar da ku. In sun yaƙe ku cikin harami, ku yi mi, ku yaƙe su ciki. In sun yaƙe ku cikin watan da yake ba a yi, kuma ku rama. Kar ku su samu wata dama a kanku. Wal fitnatu Ashaddu min al-qatl, domin fitfit ku akan addinin ku. Wala tuqatiluhum inda al-masjid al-haram hatta yuqatilukum fihi. Amma ga ka'ida, ku kar ku fara yaƙarsu a cikin harami, amma idan sun yaƙe ku, ku yi mi? To ku yaƙe su a ciki. Fa in qatalukum faqatuluhum, idan sun yaƙe ku a ciki kuma ku yaƙe su. Kazalika jaza'ul kafirin, wannan shine sakamakon mutane kafirai. Fa in intahaw fa inna Allaha ghafurur rahim. Idan intahaw, sun gane kuransu, sun sallama, sun shiga musulunci, to shikenan, Allah mai gafara ne, mai jin kai. Duk ku cire abin da kuke ji na sun raba wani da matar shi, sun raba wani mahaifiyarsa, sun wani raba wani da dukiyoyinsa, sun fitar da mu, sun mana kaza. A'a, kawai ku manta da wannan, ku ban mu Allah al'amarinsa. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Ku yaƙe su har sai ba za a samu fitina ba, har sai ya kasance ba wani addini da yake da faɗa a ji in ba musulunci ba. Wa yakuna ad-dinu lillah, ya kasance addini baki ɗaya na Allah ne. Fa in intahu fala udwana illa ala zalimin. Idan sun hannu daga yaƙakku, to shikenan, ba wani wato tashin tashina sai ga me? Azzalumai. Da sun sanci hannunsu, to shikenan, dama ku 'yan neman zaman lafiya ne. Ya sunan addinin ku? Musulunci, aminci, zaman lafiya. Wanda ya nema sai a yi me? A yi zaman lafiya da shi. Wanda kun bai nema ba sai a yi me? Sai a yi abin da yake da buƙata. Wannan ayoyin, duk da yake malam ya kawo ayoyin farkon shar'anta yaƙi da kuma bayan tafiya ta yi tafiya, abin da ya suke nuna mana shine shi musulunci kullum ya yi baran-baran da wani karin magana na malam Bahaushe da yake cewa don wanda ya ma kan kara kai mai na ice. Wannan ba musulunci ne ba. Shi musulunci in har ba ka iya yin haƙuri, domin yin haƙuri shine mataki na mi babba. Wala man sabara wa gafara inna zalika lamin azmil umur. In baka ya to me zaka yi? Fa in aqabu fa mi? Sai aka ce bi mithli ma uqibtum bihi. Amma wala in sabartum lahuwa khairun lissabirin. In har baka iya haƙuri, to kai kwatankwacin abin da aka yi maka. Shi yasa musulunci ko a wannan matakin bai yadda yanzu idan mutum ya zo ya ma wani abu da ya ɗan yanke ma kunne ko hanci ko ya tsone ma ido, ka rama da kanka ba. Saboda me? Kana tafiya garin ramawa ka wuce gona da iri, sai dai ka kai hukuma ta yi me, ita za ta ɗauki matakin, saboda kar ka wuce gona da iri. A daidai wannan nake kira ga 'yan uwa masu da'awa, 'yan uwa malamai masu nasiha, masu wa'azi, cewa shi musulunci yana karantar da al'insaf ne, adalci yake karantarwa bainal habib wal adu. Maƙiyinka, abin da musulunci ya kai mai adalci, yadda za ka masoyinka adalci. Idan ɗan uwanka na jini ko ɗan uwanka na musulunci ko ɗan uwanka na aƙida ko na da'awa yayi ba daidai ba, to ka tabbatar da yayi ba daidai ba. Idan wanda ba naka bai daidai, ka tabbatar yayi me? Yayi daidai. Saboda haka muna kira ga masu danganta wato wani ɗaya daga cikin malamai da hukuma, wani gwamna yasa ana nema ko hukuma, cewa duk wanda bai fito yin nuna kariya gare shi ba, to baya kare tauhidi ko sunna, cewa wannan magana kuskure ce. Kare wannan malamin ba shine kare tauhidi ko kare sunna ba. Tauhidi daban, sunnan manzon Allah daban.
Da wannan abin da wannan malamin yake, malami ne musulmi, ahlus sunna, ya karanta tauhidi da kuma sunna, amma wannan gabar da ake jayayya da shi a kanta ba tauhidi ba ce, ba sunna ce ba. Domin tauhidi da sunna bai karantar da duk ka hau mimbari ka ci mutuncin wannan malamin, ka zagi wannan shugaban, ka halbi wannan ba. Wannan ba musulunci ne ba, wannan ba sunna ce ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Saka idan an Hausa suna cewa idan bera da sata, daddawa ma da wari. Idan mai gwamna bai bi ka'idoji na constitution na ƙasa a wurin shari'ar da ake yi ba, to shi ma malamin bai bi dokokin Allah da manzon Allah ba wurin yin wa'azi. To kinan me ya kamata mu yi? Mu ce a kar makalla, matsayinka na malaminmu wanda muke ƙauna, ka yi wa girman Allah ka dawo da tsarin karantarwa ka irin na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sauran malaman sunna suke a ƙasar nan ba ƙasar nan ba. Ba su mai da mimbarinsu da wurin karatunsu wurin zagin waɗansu, wurin cin mutuncin malamai, cin mutuncin shugabanni ba. Ka dawo ka gani, za a zo a riƙa farautar ka, ana yin faɗa da kai. Kai kuma mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah, kar ka mayar da wannan abun siyasa. In ya gyara ya daina zagin mutane, malamai da shugabanni, kai ma ka ƙyale shi ci gaba da wa'azin shekarantar shi, ba shi kenan ba? Amma mu koma ɓangare ɗaya mu ce wani ke bai daidai, wani kuma muna tare da shi kuma akan daidai, wannan ba daidai ne ba. Wala ta'tadu, inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Kar mu yi zalunci, mu ɗauki ɓangare ɗaya mu bar ɓangare ɗaya. Mala ya ce wa bi zalika lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yata'arradu illa li Quraish duna sa'iril arab. Ku kalli wannan nukuda. Mala ce shi ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farkon da aka ba shi dama ya yaƙi, akwai mushrikai cikin garin Madina, bai yaƙe su ba. Akwai su ƙauyukan Madina, bai yaƙe su ba. Su ya yaƙa? Mushrikan Makka, saboda su ne suka yi mi? Su ne suka yaƙe shi. Kafirai fa kenan, manzo Allah bai musu kuɗin goro ba. To amma kai yanzu ya kasance babu malamin kirki, ba ƙungiyar kirki, ba kowa, kai ne kaɗai na kirki. Wannan ba musulunci ne ba, an kama hanya ta karkacewa. Falamma tamala alal muslimi na gairu ahli Makkata min mushriki arab. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa kafar wando ɗaya da Qurayshawan Makka, to sai sauran mushrikai sai suka haɗa kai tare da Qurayshawan Makka za su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin wattahadu alaihi mal'ada, suka haɗu, suka haɗa kai cewa lalle za su haɗa kai da wa'yancan su yaƙe shi. To amara Allah bi qitalil mushrikina kafa. Sai Allah ya ce manzo Allah, to yanzu fa ba mushrikan Makka ba, kowa da kowa, ai mai kan uwa da wabi, kowa ka karga masu mushrikai. Duk wanda ya ce ya je ya gani, to kai ma ka ji ka gani. Allah ce wa qatil mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Yanzu an ba ku dama, duk wani mushriki, duk wanda bai musulunta ba, kuma wanda ya haɗa kai da wasu a yaƙe ku, to kuma ku yaƙe shi. Yadda suka haɗa kai su yaƙe ku, to kuma kar ku raba kowa, ku je ku yaƙe shi. Wa bidhalika sara al-jihadu amal li kulli man laysa lahu kitabun min al-wasaniyin. Malaci daga nan gaba ce sai jihadi ya kasance yanzu ya haɗe baki ɗaya. Duk wani wanda bai cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, in dai ba ma guje ne, ba ahlul kitabi ba, don ba manzo Allah sallallahu dama yayi ya yaƙe su. Wa hadha musadiqan qawluhu alaihi salatu wassalam: umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata, fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil islam wa hisabuhum ala Allah.
Shi yasa hadisin manzon Allah, hadisin jami, manzon Allah ya ce an umurce ni in yaƙi mutane har sun sai sun shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah ne. A wani lokaci? Lokacin da suka haɗa kai su yaƙi manzon Allah, su tsayar da sallah, su bayar da zakka. Idan suka aikata haka, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, to jininsu da dukiyarsu sun tsira daga gare ni, ba zan yaƙe su ba sai da haƙƙin musulunci. Ma'ana sai da su bayar da abin da yake haƙƙi na musulunci, hisabinsu kuma yana wurin Allah Maɗaukakin Sarki. A wannan yanayin da muke ciki, yana da kyau a ci gaba da faɗakar da masu hannu da shuni akan wato zakka. Halin da muke ciki tun ba yau ba har wanda muka shiga yanzu na ƙaƙanikaye, na fatara, na talauci, na ƙarancin abin hannu, cikin babban abin da yake kawo shine rashin fitar da zakka a yadda Ubangiji ya ce a fitar kuma a raba ta. Mafi yawan masu kuɗin musamman fitar da zakka ne akan son ransu, suna ba da su kuma kan son ransu. Shi yasa zakka ba ta yin wani amfani a cikin al'umma. Suka masu hannu da shuni su ji tsoron Allah, sani cewa wannan zakka haƙƙi ne na Allah ba nasu ba, su yi ta yadda ya kamata a ce sun yi ta. Malaci walamma wajadal muslimuna min al-yahudi khiyana. To ga ya can a baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla mi da Yahudawa yarjejeniya ta zaman lafiya. To a lokacin da musulmi suka tabbatar da cewa fa lalle Yahudawa sun ƙulla masu munafunci, sun samu su yaudara, sun ha'ince su, lil uhud, ga alƙawallan da aka yi sun walwale su, haithu innahum sa'adul mushrikina fi hurubihim. Ta wace hanya? Ga ya ta bayyana ashe suna taimaka mushrikai a cikin yaƙi da suke yi da musulmi, suna ba su makamai, suna ba su dukiya, suna ba su shawarwari, sun zama informer nasu. Amara Allah bi qitalihim fi qawlihi, sai Allah ce to su ma Yahudawan a hada da su. Allah ce wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbiz ilaihim ala sawa inna Allah la yuhibbul kha'inin. Allah ce idan ka ji tsoron waɗansu mutane za su walwale ma alƙawali, za su yaudare ka a cikin alƙawalin da ka ƙulla da su, to fambiz ilaihim ala sawa, kai musu kuɗin goro, ce na ga take-taken ku kuna so ku koma zuwa ga wa'yancan mushrikan, to ga fili ga mai doki, an walwale alƙawali, shi kenan yanzu kuma bismillah ku. Inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah baya son mutane masu yaudara, masu cin amana. Wa qitaluhum wajibun hatta yadinu aw yu'tu aljizyata an yadin wa hum saghirun. Wajibi ne annabi ya yaƙi ahlul kitabi daga wannan ayar har sai sun yi addinin musulunci. In ba su yi ba to sai sun bayar da jizya, sun yi da cewa yanzu musulunci ne sama da su, kuma za su ba gwamnatin musulunci jizya domin a kula da rayuwarsu, a kula da dukiyarsu, a ba su tsaro. Wahum sagirun, suna kaskantattu, wulakantattu. Liya'mana almuslimuna janibahum. Allah ya yi wannan ne saboda me? Musulmi su samu aminci daga ɓangaren Yahudawa, kar a zauna haka suna musu kullele ne ta ƙarƙashin ƙasa. Wasara qital Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil a'da'i ala hadhihi al mabadi al atiya. To daga nan za mu iya fahimtar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙin da ya yi wa kafurai akan wannan abubuwan ne ya yaƙe su. Mataki na farko shine itibaru mushriki Quraishin muharibina, kasancewa mushrikan Quraishawa dama sun zage takobi suna yaƙan musulmi.
La'annahum bada'u bil udwan, domin su ne suka fara nuna musulmi ƙiyayya da yaƙarsu. Fasara lil muslimina qitalahum, sai aka halatta musulmi cewa kuma yanzu ku fito ku yaƙe su. Wa masadatu tijaratihim hatta ya'zina Allah bi fatihi Makkata, kuma Allah ya ba dama cewa ba yaƙin su ba ma, ku yi ƙoƙarin karya musu tattalin arziki. Dama mutanen Makka babbar hanyar ta zuwa Sham shine sai sun bi ta Madina. Sham kuma can ne babbar cibiyar kasuwanci, kamar yanzu ka ce Dubai ko kuma China, can ne babbar cibiya ta kasuwanci. To sai Allah ya halatta musu cewa in sun yi oda kayayyakinsu, to ku samu dama ku amshe, saboda me? Ku yi tattalin yaƙi su kuma karya musu tattalin arziki kafin Allah maɗaukin sarki ya wato ya muku buɗi ku karɓi garin Makka ta koma hannunku. Autan aqida hudnatan, ko kuma wato ku yi yarjejeniya da su ta zaman lafiya na wani lokaci. Mala ya ce na biyu shine mata ro'e min al-yahudi khiyanatan, a duk lokacin da aka fahimci cewa Yahudawa suna take-takensu yana nuna cewa za su yaudari musulmi, wata haizan lil mushrikina, ana ganin suna ƙoƙarin su bayar da ƙarfi direct ko indirect zuwa ga mushrikai, to qutilu, sai a yaƙe su, hatta yu'mana janibahum bin nafi aw al, har musulmi su samu aminci daga sharrin su ta hanyar a kore su daga garin Madina ko kuma a kashe su. Abu na uku, mata ta'addat qabilatun min al-arab ala al-muslimina aw sa'adat Quraishan, duk lokacin da wata kabila daga cikin wato Larabawa ta yi ta'addanci akan al'umman musulmi ko ta haɗa kai da Ƙuraishawa domin a yaƙi musulmi, to qutilat hatta tadinu bil Islam, ita ma yanzu a yaƙe ta sai ta shiga musulunci. Na huɗu, kullu man ba da bil adawati min ahli kitabi kan nasara qutila, duk wanda ya wato nuna ƙiyayya ga musulmi da yaƙarsu cikin ahli kitab kamar Kiristoci, to shi ma yanzu a shirya yin yaƙi da shi, hatta yaz'ana bil Islam aw yu'ta al jizya an yadin wa huwa saghir, har sai ya musulunta ko ya cewa lalle musulunci yana gaban shi, ya fi ƙarfinsa, ya bayar da jizya ya tafi a cikin gwamnatin musulunci. Malaci na biyar, kullu man aslama, dukkanin wanda ya musulunta, faqad asma damuhu wa maluhu illa bi haqqihi. Wannan Larabawan mushrikai na Makka da dukkanin ɓangarora, da Yahudawa da Kiristoci, su sani, su gamsu, su yadda cewa duk inda wani ya musulunta a ko'ina yake, to dukiyarsa da jininsa ya kuɓuta, kar wanda ya taɓa shi, kar wanda ya yaƙe shi, kar wanda ya ɗora mai karan zuƙa, a bashi ya zauna lafiya, ya musulunci cikin aminci. Wal islamu yaqta'u ma qablahu, don musulunci yana ruguza duk abin da yake bayansa. Wa qad anzalallahu fil Qur'anil Karim kathiran min al ay tahridan alal iqdam fi qital al a'da. Allah ya saukar da ayoyi da yawa a cikin wato Alqur'ani waɗanda suke kwaɗaitar da musulmi cewa su shiga sahun gaba, su zama jarumai wajen wato yaƙar maƙiya. Wa tab'idan anil firar min zahaf, sannan kuma tana nisantar da musulmi, tana tsoratar da su cewa kar su kasance matsorata, kar musulmi ya zo ya gudu wurin yaƙi. Faƙala fil mawdu'ul awwal, Allah ce falyuqatil fi sabilillahi allazina yashruna hayata dunya bil akhirah. Ko yaƙi duk wanda yake wato sayan rayuwar duniya akan lahira, duk wanda ya zaɓi kafirci akan musulunci, to ko yaƙe shi. Saboda me? Wa man yuqatil fi sabilillah, duk wanda ya yaƙi domin Allah, fa yuqtal aw yughlab, Sai aka kashe shi ko aka samu nasara a kansa, to fa sawfa nu'tihi ajran azima, za a ba shi lada mai girma. To Allah kuma faɗa wani wuri ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun suka yi imani, idza laqitumul ladzina kafaru, idan kuka haɗu da kafirai, zahfan, an haɗu an yi sahu na yaƙi, to fala tuwalluhumul adbar, kan wanda ya juya, kan wanda ya gudu. Wa man yuwallihim yawma izin duburahu, duk wanda ya gudu a wannan lokacin, illa mutaharrifan liqitalin aw mutahizan ila fi'atin, idan dai ba yayi ne saboda salon yaƙi ba, ko ba dan yayi ne saboda ya koma haɗu da wata runduna a shirya a ƙara dawowa ba, to faqad ba'a bi ghadbin min Allah, wannan fa ya haɗu da fushin Allah, Allah ya tsare mu. Wa ma'awahu jahannam, kuma su ce wata jahannama, wa bi'sal almasir, tir da wato jahannama ta kasance ita ce makoma ga wato bawa. Wannan shine a taƙaice abin da malam ya kawo mana na abin da ya shafi wato fara yaƙi. An fara? Me ake yi? Shimfiɗa ce ake yi. Yaushe za a fara yaƙi? Gane ma ce bada'ul qital, to yaƙi zai fara a cikin masallaci. Eh, mana Allah kai mu sati mai zuwa za mu ji wani lokaci aka fara yaƙi, da suwa aka fara, me ya kawo farawa ɗin, kuma ya abubuwan suka kasance. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu dace. Yanayin da muke ciki na tashin farfawar farashin abubuwa wanda ya ma wuce tunani, ba abin da ya zama wajibi a kanmu irin mu koma ga Allah maɗaukakin sarki, mu tuba akan laifukanmu, mu nemi gafara, mu yawaita istighfari. Dukkan mu mu yadda cewa kowane mu akwai gudunmuwar da ya ba da wurin wannan abun, ba laifin wane ba ne kaɗai ko su wane kaɗai. Sannan mu gyara halayenmu, sannan kuma wanda masu hali su taimaka ma wanda ba su da hali. 'Yan kasuwa su rage mugun guri, da ka ji abu ya ƙara kuɗi yanzu sai ka ƙara mana ka kuɗi, sai ka ɓoye abu, azumi ya kusa kenan wurin ka watan sharri ne azumi ko? Ka ci amana al'umma musulmi don azumi ya zo. Duk wani abu mu daina su. Abin da ake so a rayuwa shine albarka.